Ko kai ne kaga wa'annan ma'aunan sun hau kanka akan wani, to ka yadda kai makiyinsa ne. Duk ran da wani ya samu alkhairi sai ka ji baka ji daɗi ba, ko masifa ta same shi kaga ka ji daɗi, to ka yarda kai garnaƙaƙƙen makiyinsa ne. Masoyi duk abin da ya same ka farin ciki yake, yayi murna, yayi lale maraba da wannan alkhairin. Idan bakin ciki da takaici ya same ka, da shi za a fara jaji. Saboda ka wani ne makwabcinsa kawai ya sayi mota, waya ina yake samun kuɗi? A shegiyar ce.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ji zafi ne.
Ya ji zafi. Sai.
Ya ji zafi ne.
Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? In tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Allah ya ce idan alkhairi ya shafe ku sai ya bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun, idan mummunan abu ya shafe ku, yafrahu biha, sai su yi farin ciki da shi. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, inda za ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wa in tasbiru wa tattaqu lan yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ce duk kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. Ba shi ba ne abin da Annabi sai ya fara? Innahu man yattaqi wa yasbir. Allah ce wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. Kaidin su da makircin su ba zai cutar da ku da komai ba. In dai kana so ka sa kafa a cikin rayuwa a sa'a, wallahi babban shimfiɗarka wallahi shine tsoron Allah. Wannan cin hanci da ka gani ake yi, akwai wadda a ofis ɗin shi in bayi karɓa sai a tsangwame shi. Ka ji tsoron Allah ka kiyaye, za ka ga ƙarshenka da ƙarshensu. Ai ba wadda zai bi Allah wani ya farmi shi kuma Allah bai shigo ma faɗan ba. Allah baya haka. Ya ce ka zauna, ka zauna, wani kuma ya zo zai cutar da kai don ka zauna, kuma ka zauna ne don Allah ya ce ka zauna, wallahi Allah ba zai bar abin ba. Jama'a mun fahimta? Wannan Badar din, wannan yaƙin Badar din, a nan suratu Ali Imran Allah yake cewa walaqad nasarakumullahu bi badarin.
Nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla wattaqullaha la'allakum tashkurun.
Istaqulu
Taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin.
Sai ce bala in tasbiru wa tattaqu. Ka'idar fa kenan.
Fawrihim hadha yumdidukum
Yumdidukum rabbukum bi kamsati alaf, an karo 2000 kuma yanzu.
الملائكة musawwimin.
Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi badarin. Allah ya ce hakika Allah ya taimake ku a yaƙin Badar, wa antum azillatun, a lokacin ba ku taka karakun karya ba, kuna nan yan kwashar mutum 1000 ga mutum 300, ai kusan ninka su uku suka yi. Wa antum azillatun, kuna raunana. Sai Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun, don ku zama masu godiya wa Allah. Allah ce ku dubi aikin da na muku, taimakon ku da na yi. Allah sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam iz taqulu lil mu'minina, ka tuna lokacin da kake ce wa mu'minai a Badar, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzilin, bai wadace ku ba? Albishir Allah yake masa bai, Ubangijinku zai kawo muku ɗauki da mala'iku 3000 wadda za a saukar da su daga sama. Bala, Allah ce tabbas za a saukar da su, in tasbiru wa tattaku, in dai kun yi haƙuri kun ji tsoron Allah. Jama'a mun fahimta? Ka'idar kenan. Inda za mu bibiyi tsoron Allah, duk inda kaga wani ya samu mafita, wallahi tsoron Allah ne. Amma wallahi in dai ba tsoron Allah ba, wallahi jika ta kake, ko kana ganin haske, wallahi ba haske ba ne. Wallahi ba haske ba ne. Istidraji ne. Kasan 'yan duniya ɗaya daga cikin abin da suka tsana su ji ana cewa nasara tana alaƙa da bin Allah.
Ba sa so, ba sa so. Kawai a yi gwagwarmaya kar a shigo da Allah ciki. To mu yanzu in ka ce a yi gwagwarmaya kar a shigo da maganan addini, me amfanin mu? Babu. Ai in dai mu za ka yi magana da mu, to kai ma ka shirya yadda za ka shigo da maganan addini. Amma in an cire maganan addini, ni wani amfani zan muku? Babu. Dole ne, dole ne, dole ne Allah, wallahi sai an bi Allah a yi nasara. To amma inda matsalar take, doctor, shine wato nasara kashi biyu Allah ke bayarwa. Akwai wadda yake ba da ita a matsayin nasara, akwai wadda yake ba da ita a matsayin wahala. Yanzu kaga idan kaga mutum yana shan sigari, sauki sauki yake so.
Na'am.
To amma sauki ne? Idan kaga mutum na shan ƙwaya ko wiwi ko giya, kaga mutum na sha, yana so ya samu irin dan sararawan nan ne. Sararawa ne ko wahala? To idan kaga mutum yana cin nasara ba Allah, irin cin nasaran hutu ne irin na mai shan wiwi.
Na'am.
Akwai nasara a ciki? Wallahi babu. Duk wanda ka gan shi da sigari yana so ya dinga dan samun dan walwala walwala ne. To garin ɗauke ɗauke sai ya ɗauko sigari.
Na'am. Allahu akbar.
Idan kaga mutum na shan wiwi, yana so ne ya dinga jin dan alright haka.
Na'am. Allahu akbar.
Eh, to garin ɗauke ɗauke sai ya ɗauko wiwi.
Allahu
To walwala ya ɗauko ko wahala ya ɗauko?
Allah.
Wahala ya ɗauko. Saboda haka idan aka samu mai lafiyayyen hankali suka haɗu da ɗan wiwi, shi ɗan wiwi yana ganin yana jin daɗi, shi kuma mai hankali yana ganin shi mara hankali. To na haka muke ganin wanda ya ɗauki wannan duniyar da ita zai ci nasara ba Allah a ciki, wallahi kamar yadda kake kallon ɗan wiwi ne.
Gaskiya.
Domin mun san jin daɗin takaitacce ne, kwanan nan za a shiga wahala. Wallahi duk gwagwarmayar da kai a duniya ba za ka more ta na sama da shekara 30 ba. Yanzu a ce duk gyaran an gyara, duk jin daɗin an yi, ba za ka aure shekara 30 kana jin daɗin ba.
Haka ne. Gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? Saboda haka wannan tunanin ga wadda bai fahimci nasara ba sai ya ɗauka nasara a fidda Allah a ci nasara. To in ka ga nasara ba bin Allah, wallahi istidraji ne. Ta lalace, ta lalace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza ra'aita Allah yu'ti al-abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu innama huwa istidraj. Idan kaga Allah yana ba da walwala a rayuwar duniya da jin daɗi da kwanciyar hankali kuma akan saba mishi, annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala aka mishi. In dai aka samu nasara, aka ji daɗi, walwala ta zo kuma ba bin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce ba jin daɗi ba ne, talala ne. Ba jin daɗi ba ne, talala ne. Haka ya taɓa faruwa da Sayyidina Umar lokacin da ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakinsa. Hadisin Bukhari da Muslim. Da ya shiga ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga irin yadda ɗakin yake, sai ya ce ya Rasulallah, ud'ullaha falyuwassi ala ummati. Manzo Allah, ka roki Allah ya yalwata mu al'ummanka, a dan walwala, abubuwa sun matse. Fa inna Farisa war Rum qad u'tu dunya, Farisa war Rum wusi'a alaihim wa u'tu dunya wa hum la ya'buduna Allah. Yace manzo Allah, ga can Farisa da Rum an yalwata musu, sun samu daula, sun samu duniya, kuma ba sa ma bauta ma Allah. Wa kana muttaki'an fajalasa. Annabi da ya ji magana na bakin Sayyidina Umar, yana kishin gida ne, sai ya tashi ya zauna. Yace aw fi shakkin anta ibn al-Khattab? Yace mishi dan Khattab, kana da wani kokonto ne? Baka san akwai rabon duniya akwai rabon lahira ba? Yace baka san da haka ba? Innahum qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Yace ai su mutane ne da aka gaggauto musu da dukkan alkhairansu a rayuwar duniya. Wani duk abun da ka gana fantamawa a duniya iya rabon suke. Saboda haka idan kaga ana kafirce ma Allah, ana kin bauta ma Allah, ana kin bin Allah, ana samun walwala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta lalace, ba nasara bace. To su abin da suke so, mu ma yau mu dawo mu ajiye maganan addini, mu ajiye maganan Allah, mu bi duniyar zallanta don mu ci nasara. To kai baka tunanin akwai kwanciyar kabari kuma? Idan duk abin da kake so ka samu ka samu, shekara nawa za ka amfana? Ga rayuwa ta har abada a baya, kuma ita kanta duniyan in an bi Allah rasa ta ake yi. Yace innahum qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Mutane ne da an gaggauto musu da alkhairansu ne a nan rayuwar duniya. Shine a suratul Ahqaf yake cewa wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari, sai a ce musu azhabatum tayyibatikum.
النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها واليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah ya ce wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari, ranar da za a bijirar da kafirai akan wuta, za a gurfanar da su a gaban jahannama, sai a ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun cinye dukkan daɗaɗa da alkhairanku tun a rayuwar duniya. A rayuwar duniya an riga an ba ku kayan ku kun cinye. Fal yawma tujzauna azabal huni, a yau za a muku sakamako ne da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaq, saboda abin da kuka kasance na girman kai a bayan ƙasa da kuke yi wajen karɓan imani da yin imani, wa bima kuntum tafsukun, da fasikancin da kuka yi a rayuwar duniya. Za a ce kun cinye rabonku. To shine annabi yake cewa ai rabonsu na duniya aka gaggauto musu. Jama'a mun fahimta? Saboda ka tsoron Allah shine ke ba da hanya mai bullewa da za ta yi tazarce daga duniya wallahi har lahira. Amma zallar rayuwar duniya, shi Allah idan ya ga iya abun da kake kasa a gaba duniyar ce kawai, damuwarka duniya ta daidaita, duniyarka ta gyaru, wannan shine gaba gare ka. To wallahi duk abun da ka san yake bayarwa a lahira naka zai ɗauko ya baka a duniya. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkasun.
زينتها إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Haka yake yi. Amin. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, saboda duk sun cinye a duniya.
لهم في الآخرة إلا النار.
Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun.
صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, duk wanda damuwarsa kawai rayuwar duniya da kyale-kyale da adon rayuwar duniya, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, to za mu cika musu ayyukansu a nan rayuwar duniya. Ko motar wani ne ta ɓaci ya tura, ba ya taimake shi ba, Allah ce a duniya za mu biya shi. Idan ya ga wani miskini sai ya ɗauki wani abu ya taimake shi, Allah ce a duniya za mu ba shi sakamakon kayansa, tunda shi iya damuwarsa kenan. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu sakamakon ayyukansu a nan duniya, a rayuwar duniya, wa hum fiha la yubkasun. Allah ya ce a nan duniya ba za mu toye musu komai ba. Sai ya ce ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, to waɗannan a lahira ba su da komai sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun, duk abin da suka yi a duniya ya lalace, ayyukansu ya tafi a banza. To haka Allah yake yi. To sun ƙi jinin a ce a dawo zuwa ga Allah, a bi Allah, kaza kaza, su suna ganin ci baya ne, sai su nuna maka waɗansu da ba su bi Allah ba ai sun ci gaba. Ba to ba shi ba ne misalin da Umar shi ma ya bayar? Annabi ya ce mishi aw fi shakkin anta ibn al-Khattab? Ya ce ai rabon ana rabawa kashi biyu ne, akwai wadda za a bashi duniyar da lahira, akwai wadda za a bashi duniyar, akwai da lahira za a bashi. Akwai wadda duk abin da kaga yake yi, duk abin da kaga yake yi, wallahi rabonsa na lahira yake ci.
Inna lillahi. Allah ka tsare mu.
Ba za a taɓa bin Allah wallahi hanya ta toshe ba, wallahi ba za ka taɓa bin hanya, ba za ka taɓa bin Allah wallahi hanya ta toshe ba, sai dai shaidan ya yi ta saƙa maka waɗansu abubuwa. Ba za ka taɓa bin Allah wallahi hanya ta toshe maka ba, ba zai yiwu ba. To tsoron Allah shine tushe na nasara.
Kuma duk waɗannan ayoyi da muka karanta, mun ji in Allah ya zo taimakon sai ya ce wa in tasbiru wa tattaku, ko wa in tattaku wa tasbiru. Haƙuri shine ka tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ka. Kar ƙarancin albashin ka ya sa ka fara cin haram. Kar babunka ya sa ka faɗa mummunar hanya. Kar rashin cinikinka ya sa ka fara zuwa gun bokaye da 'yan tsafi. Kar rashin cin jarrabawarka ya sa ka shiga ƙungiyoyin tsafi. Kar rashin cin jarrabawanki ya sa ki ba da kanki ma wani lakcara ya yi zina da ki.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya zo na jarrabawa kai haƙuri. Wa in tasbiru wa tattaku. Wallahi ba za a ganka a rana ba. Wallahi ba za a ganka a rana ba. Amma kana canza layi, wallahi sai ka yi nisan tafiya, sai ka je ka samu ta kule kuma ba dama ka dawo baya. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa sahabbai fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku ɗinke barakar da take tsakaninku, ku kyautata alaƙar da take tsakaninku. Za mu bar wannan gaban sai sati mai zuwa mu zo mu yi bayani akai.